Wani ɗan ƙasar Iraki, shi ma a nan gidan ne ya zo, matarsa ta mutu malam, an binne ta. Sai muka zo muna masa ta'aziyya, sai ya fara kuka da ƙarfi. Sai muka ce, "Wane, ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana niyaha, ya hana waye, kake kuka?" Ya ce, "Wallahi zan ci gaba da yi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa kuka irin wannan za a masa azaba, don haka ina mata ne don a mata azaba. Na rantse muku da girman Allah." Ya ce yana can ya bushe da dariya. Ya ce in ya tuna ta mutu sai ya gode ma Allah, in ya kuma ya tuna cewa za a mata azaba sai ta kuka da ƙarfi. Wannan duka a gabana ne aka yi. To kun ga ashe kina ganin yadda kuke da mijinki yana shiru baya iya gaya miki, tayo yana jin tsoronki, tayo yana tunanin akan ƴaƴansa, ya riƙe ki ne kawai saboda wani abu da cewa in ya sake ki yanzu bala'in ya fi yawa, don haka ya haƙura da ke, ba zai iya gaya miki ba. Amma wallahi idan kika mutu sai wala kiri da munkari sun zo, za ki gane matsayinki a wurin mijinki. Kun ga.